Na Yarbawa kawai ka ɗan yi wani abu da mutane ka za su ɗan nishaɗi.
Eh, yayi nishaɗi.
Eh.
Da Hausa, kin san tsakanin Yarbawa da Hausawa fa?
Eh.
Ha, sai ma idan mun shiga Kano. Idan muka shiga Kano muka je shi wannan abun wanda yana kama da amala. Tuwon doya. Tuwon dawa.
Tuwon
To masoyan mu Hausawan mu, idan aka ba mu tuwon dawa muna jin daɗi. Allah ya sa idan kun siya amala kuma kuna jin daɗi.
A suna ci. Ni ma ɗazu da safen nan ita na ci.
Allah.
Ai abinci ne wanda kana in dai ka ci ka ƙoshi, ka ci ta ƙoshi, sai dai kawai ka dinga neman ruwa da safe.
Sai dai matsalar, ina da magana.
Eh.
Matsalar Yaraba wannan da kake gani.
A ke matsalan ki idan kina magana kina yin hayaniya.
Eh, ba gwaran faɗa da kyau.
Kinga yin hankali.
Idan suka yi kashi a leda, sai su cilla a ruwa.
La.
Na ololo masu kashi a
Gari ya je
To gaskiya, gaskiya
kwano.
Munafika ne.
Kai sakare, ka ji tsoron Allah, ai na ka taɓa ganin sun yi kashi sun sa shi a leda?
Na ololo masu kashi a leda.
Ke kuma an tambaye ki ne, an tambaye ki.
A'a, kai kuma kare ka nake, kuma ni za ka so ka daren mu kuma.
Ina misi kariya.
Yana magana wai ku kuna yin kashi a cikin leda.
America suke yin kashi su cilla a ruwa.
Ko kuna yin kashi a cikin leda To ka gani.
Ku da kuna yin a ƙofa. Ku da kuna yin a ƙofa.
Amma ai ba a kwano muke ba.
Magana kashi ake yi.
Maganar kashi suke a leda.
Kashi.
Eh, ga suna na ololo masu kashi a leda.
Ka saya mana. Yana mana bakin ciki saboda mu da kai yana yi soyayya. Shine yana so ya mana kariya, ya mana munafiki. Kaka yadda.
Gaskiya ne.
Kaka yadda da shi.
A gidan, a ɗakin su ma za ki ga kashi a leda.
Ba gurasa ne, gurasa ne.
Gurasa ne.
Kuma yana goyon bayansa, kuma ya zo zai ƙoƙari ya hayayyako.
Amma sai dai ki yi haƙuri, kullum sai kin ga in dai kuka yi aure da wannan, sai yin kashin zai aje miki akan ku. Na bar ku lafiya.
Sai ka sai an haɗe da jariri.
Ƙarya kake, ƙarya kake, ɗan Yarbawa ba haka yake.
Ba haka yake ba.
Baya kashi a leda.
Muna yin a bayi dai.
A bayi suke kashi.
Eh, a bayi.
Ko?
A toilet.
A toilet suke yi.
Yes.
Mai tangaran ta zamani.
Me soka wai.
Ba shadda ba. Yawwa.
Wanda ake yi ta zamani.
Eh.
Wanda ake
In ka yi kenan. Suka ji abu ya tafi. Cas.
Yawa.
Taken mai gidan magwanji Hajji Sani Bos a gaida ruwa maganin gara.
SOS Sale Boss.
Zaki ƙarfi ka tattara.
SOS Sale Boss.
Waƙar ni na kirkira.
SOS Sale Boss.
Sai ga sai ga jan saki ba ka san sake. Yawa zance ya kare komai ya zauna. SOS Salabas a gada lamba ɗaya. Sauki ya zo matasa mu wankan fari.
Zance ya ƙare, komai ya zauna. SOS Salabas a gadas lamba ɗaya. Sauki ya zo matasa miyo wankan fari.
Nize Hausa TV ne na kira area. Tashar mata YouTube mun zo da sabon sauyi gare ku masoya. DZ Hausa TV ta kuce. DZ Hausa TV ta kuce.
Aha! Babban gora sai magogin ƙarfe, wani kaya sai amale. A yau na tabbatar da cewa ko kana da naka kasu na ƙwarai.
To fa lafiya Umar Eti, kai kaɗai na ji ka kana ta faman zuba sai ka ce ruwan dare gama duniya.
To Alasan Yarima, ba dole ka ji sai kaudi nake ina ta zuba saboda samuwar farin cikin al'umma ba.
Shin Umar Eti, ko zan iya sanin wannan farin cikin al'umman da kake ta faɗa?
Shin daman baka da labarin wannan shahararriyar tashar ta fito don faɗakar da al'umma, ilmantarwa tare da nishaɗantar da al'umma?
To, idan na fahimce ga dai kana so kai mun magana akan tashar DZ Hausa TV wadda suka baje manhajarsa akan shafinsu na YouTube domin samar da nishaɗi ga al'umma. Kama daga kan haska waƙoƙin Hausa, comedians, hira da mawaƙan Hausa, hira da jaruman fim, sannan kuma da haska daɗaɗɗen fina-finan Hausa wanda kuke buƙata a koda yaushe, kai har da ma labaran 'yan siyasa. Ga duk wanda ya samu ziyartar wannan shafi sai ya danna subscribe da ƙararrawa domin samun cikakkun labaransu. Tashar DZ Hausa TV ta kuce. Al'amarin na Allah